Wala tafarraqu, ku yi riko da igiyar Allah baki ɗaya. Allah sai ce kar kuwa, kar ku rarraba. Allah bai ce mu raba kai ba, Allah ya ce mu wa mu haɗa kai. To amma ka duba ka gani, wannan rabuwan kan da muka samu cikin wannan al'umma, babu wani abu a cikin lamarin mu face sai da kanmu ya raba a kansa. Kama daga harkar siyasa ce har zuwa harkar adama, harkar addini, wannan dama an san sanannen abu ne. To ya zarta ma daga harkar addini har duniyar mu ma yanzu babu abin da kanmu bai raba a kai ba. Babu abin da me kanmu bai raba a kai ba. Allah ya ce ku yi riko da igiyan Allah, wala me wala tafarraqu, kar ku rarrabe. Ana turo mu wani bidiyo a cikin WhatsApp cewa wai an ga wani masallaci ne na Izala da ya kai shekara 7 ba a sallah a masallacin saboda rikicin ƙungiya. Shekara 7 an dina sallah, an rufe masallacin shekara 7, kuma rigima wai tana kotu. Yanzu saboda Allah, me za a gaya wa Allah wanda suka yi sanadin rufe masallacin da ake bautawa Allah saboda san ransu? In sun je lahira, me za su gaya wa Allah shekara 7? Wace irin shari'a ce wannan shekara 7 ba a gama ta ba tsakanin izalan Jos da izalan Kaduna? An ce a bar sallah tunda ba za a daidaita ba, a kulla masallacin. Wannan fa Allah fa za a bauta mawa. Kuma abin mamaki, kakka ɗauka rikici ne a tsakanin ɗariƙa da izalan da kai ka san wannan, kaga akwai rikicin da ya girma. A wannan fa tsakanin izala ne da wa izala. An kulle masallaci shekara 7 saboda son zuciyan wasu azzalumai. Kenan da a yi sallah da wayancan ɓangaren su ba da sallah ko su ba da limami, gwamma a fasa sallah, a bar masallacin ta zauna haka. To yanzu dan girman Allah, wanda yi wannan yana da abin da zai faɗa wa Allah? Yana da abin da zai faɗa wa Allah na hana mutane sallah a masallaci? Allah fa cewa ya me? Wa man azlamu mimman mana'a masajidallah an yuzkara fi hasmuhu wa sa'ani fi kharabiha. Waye kai zaluncin wanda ya hana mutane, ya hana a ambaci sunan Allah, ya hana a bauta wa Allah a masallacin da Allah yake so a bauta masa, ya kai komo wajen rushe masallacin? Wa ya kai zaluncin sa? Allah ce ba wanda ya kashi zalunci. Wallahi ta WhatsApp aka turo ma abin, kafin ka ce mai abin ya bi media. Shekara 7 an ce ana ta shari'a. An ce wanda ya fara limanci a wajen tun lokacin haɗuwa izala ce. Wanda ya fara limanci a wajen ɗan izalan Kaduna, lokacin izala kuma sai ta haɗe. Kaga kenan ba wani bambanci yanzu. Da kuma ta zo ta haɗe, shi wanda ya fara limanci a wajen ya rasu. Da ya rasu, to sai ya zamanto cewa wa ya kamata ya taking over? Ba na ibinsa ba. To sai rigima ya kaure. To yanzu dai tunda har izala ta haɗu yanzu, to yanzu kuma ta sake wa rabewa. To sai ya zamanto su kuma ɗan izalan Jos sai suka ce su suke dawa. A yadda fa ake faɗa fa kenan, ni ka san ni tunda ba wai ina wajen akai ba, haka ake faɗa. To rikici ya rikici, sai aka ce to a kulla masallacin, a ba sallah, babban masallacin juma'a. Allah ya ce kan rabu kai a rabe wanda za a kai matakin da za a zo a aje addinin Allah a gefe mu koma bautan son zuciyarmu. Wannan da yake addininsa ba kafirci yake ba, musulmi ne, ka yarda kai wani musulmi ne, yana yarda, to me matsalan ka da shi? Ni ka yarda ni musulmi ne, yana yarda kai musulmi, to me matsalan ka da ni? Don kaga ya kamata a duba lamarin. Na taɓa ganin wani bidiyo malam, wannan shine bidiyon da na kai shi wanda ya fi ɗaga man hankali. Sallah ake ta juma'a a fili ɗaya, kowane kuma da limaminsu, kowane da limaminsu a fili ɗaya ba. Nan sun ware ga limaminsu, dan ma sun ware ga limaminsu, kuma da Allah da yake bauta mawa.
Da Allah da yake bauta mawa. Kaga akwai matsala. Yau wanda ya raba kan mutane in ya ji wajen Allah mai zai fada? A'a, na raba kan mutane saboda ƙungiyata. Na raba kan mutane saboda ɗariƙata. Eh? Kuma da ɗariƙarka da ƙungiyarka duka ba wanda Allah ya sauka cikin Qur'ani. To me yasa abin da Allah bai saukar da shi cikin Qur'ani ba zai hana a bauta wa Allah da abin da Allah ya saukar? Kaga akwai matsala. Mun raba masallaci, za mu gaya wa Allah dalilin raba masallacin. Za ka gaya wa Allah cewa musuluncin wancan bai yi ba? Eh, me hujja? Musuluncinka ne ya yi, me hujjan da yake tabbatar da musuluncinka ya yi? Saboda haka a Najeriya rabuwan kai da kake gani a Afirka ta fi tsanani a ina? A Najeriya. Kuma matsalar rabuwan kan muna fata da a zama abin yana raguwa, a'a karuwa yake. Karuwa yake. Yanzu kafirci a Najeriya, kafirai a Najeriya, in fact mu ce kiristoci, don haka shugabanninsu guda ɗaya ne, kuma da kalma ɗaya suke magana. Duk wannan rarrabuwan da kake ta yi, kaga coci nan, kaga coci nan, kaga coci nan, dukkaninsu kuma suna ƙarƙashin wa shugabanci guda ɗaya. Kuma wallahi rabuwansu ya fi namu muni. Wa tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, haka Allah ya faɗa. Kana ganin su kaman a haɗe suke, Allah ya ce gaba ɗaya rabu a raba suke, zuciyarsu a raba take. Da haka zaka iya ganin coci a nan da wannan coci a nan, dukkan su kowa da aƙidarsa, wannan bai yarda da aƙida wannan ba, wannan bai yarda da aƙida wannan ba. Ko nan kwana shafin kaje coci ne guda biyu a haɗe, kowanne kuma da aƙidar da yake bi. Amma kan gaba ɗayanta ita cewa ita ce shugabansu gaba ɗaya, kuma za ta yi magana da harshe da murya ɗaya, kuma duka su biyayya. Ba wanda za ka ga sun fito suna cewa ba su yarda ba. Amma musulmi fa ba mu da sauti wa, ba mu da sauti guda ɗaya, ba wanda ya sai gaya mana maji. Da haka ko ɗan siyasa ne ya je neman goyon baya wajen malaman addini a Najeriya, ya fi samun sauƙi ya je wajen Kiristoci, saboda in ya je ya san shugabansu guda ɗaya ne, ba sai ya yawace. Amma in ya zo musulunci ba, sai ya nemi shugaban ɗari gawa ne, ya nemi na Ƙadiriya, ya nemi na Tijjaniya, duk sai ya gama yawo. Sannan ya zo ɓangaren Izala, ya nemi na Kaduna, ya nemi na ina, ya nemi na Jos. Da masu yan shiya ba ta su ake ba, ta wannan nasu ake ba. Da aka ya diga kewaye kewaye kenan. Da aka ko shugabanci aka ce ana so mu zaɓuwa ne, to da haka wayannan suka ce kaza ne, wayannan ma su ce kaza ne, wayannan ma su ce kaza ne, duka gaba ɗaya sai awa. Yayin da kan kuma in ta zo sai ta ce wane kaza shi kaɗai za a bi, kuma kowa zai bi. Shi yasa suka fi mu fawa a Najeriya. Ina nufin fawa ta faɗa a ji. Yawa. Amma mu fa ganin wata wannan ma rigima muke, ganin an ga wata. Ana cewa an ga wata da azumi, sai wani ya ce a ni ba yau zan ɗauka ba sai gobe. Ba haka ake ba? Wannan fa Allah fa za a bauta ba. Sarkin musulmi ya ce jama'a an ga wata, ya ce ina kai sarkin musulmi, sarkin Sokoto. Haka yan Sokoto su za su ɗauka.
Malam, akwai wanda suke cewa sun kuma ba a ga wata a garin su ba.
To makahon kuma da yake makanta a garinsu ya zai yi? Da ya ce in bai ga wata da idansa ba, ba zai bari da wazumi ba. To makahon da yake da makanta a garinsu ya zai yi? Zai ce sai bar azumin kai ko? Ko kuma yana jira shi kuma sai ya gaya wa makahon, to kai wa yadda da kai? Kai da kai kuma ka kyan fada ka ki yadda. A nan garin haka za ka kalle su, an ba da dama a ɗau azumi, sai ka ga mutane kawai da safe suna karyawa abinsu. Wani abu ma har suna yi nema da biyu don su ba mutane haushi. Su ba yau za su ɗauki azumi ba sai bayan kwana 2.
Ko makwabtan ko kai mun dariya.
Allah ya kiyaye. Babu wanda bai san cewa kan araba yake a Najeriya ba. Babu. Babu wani abu ƙwaya ɗaya da muke iya haɗuwa ko da ta zubar da jini ne. A Najeriya zubar da jini ma sai kan ya rabu. An kashe mutane, an zubar da jinin su, to nan ma za ka ga mutane an raba kai ma, nan wajen ma akwai rabuwa, akwai saɓani. Ya za a yi da jinanan su akwai saɓani shi ma. Ba akwai matsala ba. Allah ya ce kar mu yadda mu rarrabu. Fa qala ta'ala, Allah ya ce fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa aslihu me zata bainakum, ku daidaita tsakankaninku, inji Allah. Ku ji tsoron Allah, ku daidaita tsakankaninku, ku yi sulhu, ku daidaita tsakankaninku.